Hadafinsu a da ba sun zauna, kuma maganar ta fito da wane da wane da wane da wane da wane, su biyar. Ya za a yi da Abdul Jabbar? Su biyar. Ba abin da za mu yi mai illa mu san yadda za mu tunzura gwamnati ta rufe kansa, ita kaɗai za ta iya mana maganinsa. Na'am, wane ya faɗi wannan? Wane ya ce gwamnati ba za ta afka mai ba sai mun tunzura jama'ar gari. Sharaɗin gwamnati siyasa ce, in ta ga jama'a sun tunzura don neman ƙuri'arsu, yanzu za ta afka masa. Mu tunzura jama'a, mu sace baƙin jini. To wannan shi zai taimaki gwamnatin ta faɗa. Wane kuma ya ce ai duk irin abin da za a yi doguwar hanya ce, kawai ai masa yankan Allah, shi ne dai guba kenan. A san duk yadda za a yi, kawai a ji shuru, in ji wani. To abin mamakin duka dai ra'ayyukan nasu, sai suka manci akwai wallahu min wara'ihim. Kowanne ga dabara sai fake. Sanda labari ya zo min sai na ce to ni kuma na fake ga Ubangiji. Don haka su da dabarunsu, ni da Ubangiji, a buga magani. To bayan jan kunne da irin masoyan da Allah yake barkowa a cikin tafiyar, na bayyana da na ɓoye da su ba su san su ba, suka fara jin maganganun da sun san ba ƙarya ba ne. An fara samun masu cewa kuna ta cewa ku kashe shi, to amma abinda kuke man.